Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da kowa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Bayan watanni 3, lokacin kuma cikin Balaraba ya kai watanni 5 har ya fito, sai dai tun daga lokacin da cikin ya fara fitowa, ta ce likita ya ce su ƙaurace wa juna ita da shi Jauran. Shi ko bai damu ba, ya ce in dai akan wannan cikin ne ko nan da shekaru ne zai iya jira. Wata rana da rana tsaka suna zaune tana ta yi masa shagwaba sai cewa ta yi, "Ni wallahi na fi so a ce ni kaɗai ce matarka. Tsofaffin nan kishinsu nake yi. Kuma na fi so duk kuɗaɗen gonakinka da sauran kadarorinka ka karɓe a banki ka bani. Na fi so a ce namu ne mu kaɗai daga ni sai ɗanmu. Ko tsohuwar nan Delu da take takama da gidan nan, kaga a ciki za mu iya siyan namu gidan a garin nan mu yi zaman mu. Mu dinga rayuwar mu daga ni sai kai sai kakanninmu. Ka je ka saki Delun kawai yanzun nan, ita ma Kandan ka je ƙauye ka sake ta. Shikenan kaga ka huta da ƙajaga, babu kai babu tsofaffi. Sai ake maka ganin yaro ɗanye sharaf tunda dai kana auren ƙaramar yarinya." Ta faɗa tana wani kashe masa ido ɗaya tare da kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Ya ce, "Balaraba kenan, shi yasa nake son ki wallahi, akwai ƙwaƙwalwar tunani. Daɗina da ƙwaƙwalwar yara ba irin ta tsofaffi ba ce. Haba, ina dalili na zauna ina ta fama da kaya. Ai wannan shawara taki ta yi, gwara mu koma gidan da zaki siya mana, tunda dai ga rabon haihuwa ta a jikinki yake. Bari na fara zuwa wajen Delin nan, dama duk ta dame ni wallahi. Gwara na ya da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda," ya faɗa yana shafa fuskar Balaraba yana tashi ya fita. Inna ce zaune a falo ta ci abinci, sai ta aika a kira mata Lantana ta zo ta taya ta zama. Tana zaune ta rabka uban tagumi tana mamakin rayuwar nan. Ka saka mutum a inuwa amma ya saka ka a cikin rana. Tana mamakin irin abubuwan da Jauro yake yi mata kamar bai taɓa furta mata kalmar so ba. Gafaran mu dai masu tagumi, ke kullum hannu a haɓa, to Allah ya kyauta, ya faɗa yana zaunawa akan kujera. Wallahi kai dai bari, yoni ina na ga kwanciyar hankali bayan ka juya min baya, kamar dai ba ni bace Delinka saboda bani da ciki, ni ma dai ina fata Allah ya bani cikin nan, ko na zuba ruwa a ƙasa in sha idan na haihu, in dinga kallon jaririn ina masa rawa da waƙa. Ai komai ya zo ƙarshe dai, ba a ƙasa ba, ko ina ma kika ga dama za ki iya zuba ruwa a ƙasa ki sha. Jauro ya katse Inna da faɗin haka, ta washe baki tana rattabo waƙar da za ta yi wa ɗan nata idan ta samu ciki ta haifa. Ta ce, "Kai, amma dai na ji daɗi, ai gwara da komai ya zo ƙarshen, ni dama na san Jauro na nawa ne, yana so na ba zai yi watsi da ni ba. Da Allah dakata Delu, ina so ki sani ni Jauro na yanke igiyar aure na duka uku da ke tsakaninmu, ni sai Balaraba sabon jini wacce za ta haifa min 'ya'ya. Ba tsohuwa irin ki ba, ita ma Kandan zan kai mata takardarta kamar yadda ta buƙata." Tunda ya fara magana har ya kai ƙarshe, bakin Inna a sake yake, mamaki ne ya yi mata darar mikiya. Saki har uku Jauro? Ya ce, "Rasma kuwa, ko a maimaita miki ne?" A'a, sai dai ka ɗauki ita sabon jinin ka bar min gidan ‘ya'yana ko? Ai ba sai kin faɗa ba, dama kin san dai na sayar da duka kadarorina, to kuɗaɗen suna nan, ni ma zan siya gidan da za mu zauna a kanan nan da kuke takama, mu koma can mu bar muku wannan gidan naku. To shikenan, hakan na da kyau, ku sayi gida a Kano ba ma haya ba. Ta faɗa tana kallonsa da mamaki, lokacin shi har ya miƙe yana gyara zaman babbar rigarsa. Saduwar alkhairi, Allah ya mana tsari da gidan haya, ya faɗa yana juyawa yana wani baza babbar riga. Yana fitowa Lantana da ke tsaye ƙiƙam tana jin komai. Tana jira ya fito ta shiga, ai kuwa yana zuwa saitinta zai wuce, ta sanya ƙafa ta taɗe shi, sai gashi ya faɗa a ƙasa ya yi rubda ciki. Ai kuwa ya tashi yana ta masifa, wai 'yar cirani ta samu waje. Haka ta shige ta bar shi, don tunda ta ce masa tsintacciyar mage ba ta mage, ta shige falon Inna. Inna da ke kallon dukkan abin da ya faru har da saka mata albarka, shi kuwa takalminsa ya gyara ya fita yana sababi. Fitarsa ke da wuya ya hangi mai gadi yana ɗago masa hannu, banza ya yi masa zai kama hanyar ɗakin Balaraba sai ya ji ya ce, "Saƙo maƙoƙo ne aka bayar a baka," ya faɗa yana ɗaga murya yadda zai ji. Haka ya tafi wajen mai gadin yana cewa, "Ai in dai ni ne yanzu ma za mu bar muku gidan nan," ya faɗa a ransa yana ƙarasawa wajen mai gadin, sai wani ba da faɗi yake yi yana ɗaga kai, wai shi ala dole ga mai kuɗi a cikin jaka, shi ma yana jin kansa wani shege.
Saƙo ne matarka ta bayar ta ce a baka, ya faɗa yana miƙo masa leda yalwa tare da takarda. Kai Allah sarki Kande, ai da ta yi haƙuri ma, in ban je yau ba zan je gobe har gida na kai mata, amma ta yi gajen haƙuri ta aiko. Baiwar Allah, har da takardar da za a yi mata rubutun sakin ta aiko, to madalla, zan samu wanda zan biya shi a rubuta mata sakin. Da a ce da kanta ta zo ma, da an huta da rubutawa sai na faɗa mata da baki, tunda dai ni ba rubutun na iya ba. Wato har da kayana ta haɗa a shirgin kayanta ta tafi da shi ko shine ta aiko min a leda. Ya faɗa a lokacin da ya karɓi saƙon zai juya ya tafi, muryar mai gadi ta katse shi da cewa Balaraba amarya ce fa ta ba da saƙon a baka. Balaraba kuma, ita da na baro a ɗaki menene ya fito da ita kuma? To saƙon me za ta bayar kuma? Cikin ta koma ko kuma ina ta shige? Ya faɗa da mamaki yana buɗe ledar, amma sai ya ga kayan sawa ne kawai, kuma kayan ma nata ne. Ba ciki ta koma ba, fita ta yi, dama baba ta tarɗe a wajen gida da wasu himmalin kaya kamar za ta yi ƙaura. To shi ne fa da na ce ta shigo ta ƙi shigowa, wai akwai wanda take jira. Can kuma sai na ga baban Balaraban shi ma mai taxi ya ajiye shi. Suna nan kuma sai na ga Balaraban ta fito ɗazu ta bani saƙon nan ta ce wai in baka. Dan ni abin mamaki ma ya bani wallahi yanda na ga babu juna biyun a jikinta. Tana fita suka tare mai taxi ya loda musu kayansu don ita ma ta fito da kaya da jakunkuna, kuma na ji suna cewa tashar da za su hau motar Legas za a kai su. Wani uban jifa Jauro ya yi da ledar da takardar, ya cire takalminsa ya sheƙa a guje ya yi hanyar ɓangaren Balaraba. Can sai gashi ya dawo a guje kamar yadda ya tafi a guje. Sai dai wannan karan hannu bibbiyu ya ɗora a ka ya taho yana zunduma uban ihu yana kiran ya shiga uku ya lalace. Menene ya faru? Masu aikin gidan maza da mata suka zo suka fara tambayarsa, ganinsa a cikin tashin hankali tsamo-tsamo. Ni dai matarsa ce ta bani saƙo na bashi, kuma ta tafi, to dai ina ga tafiyar ta Legas ne bata faɗa masa ba. Shi yasa yake wannan abun, ko takardar ma da na bashi ga ta nan a ƙasa yayar, cewar mai gadi. Ɗaya daga cikinsu ne wanda ya iya karatu ya ɗauki takardar ya fara karantawa a fili kamar haka. To Malam Jauro, idan ka dawo daga sakin matar taka Delu, ga nawa saƙon nan. Ina so ka sani kayan sawar da ke cikin ledar nan su ne cikin nan na jikina. Ka tambayi mai gadi lokacin da na bashi saƙo, ya ga wani ciki a jikina, to dama babu wani ciki, laulayin ƙarya ne kawai nake yi. Kuma da nace likita ya ce mu ƙaurace wa juna, dama don kar ka ga tsimman kayan da na yi amfani da su ne wajen cikon cikin. To ba ni da wani ciki wallahi. Ka san dai dama ni da iyayena ba 'yan asalin rigarku ba ne, cirani muka zo. Don haka ni da su mun tafi inda ba za ka ƙara ganin mu ba. Balaraba sai saurayi ɗanye sharaf amma ba tsoho irin ka ba, duk ka wani rankwafa, dama kuɗin nan ne ya sa na aure kuma ga su sun dawo hannuna, zan je mu gina sabuwar rayuwa ni da iyayena. Dama ka san an ce kai baka haihuwa, to ta yaya zan samu ciki ma banda toshewar basira irin taka? Bi salam, saduwar alkhairi. Wani zaman yan bori yayi a ƙasa yana sakin kuka kamar ƙaramin yaro, shi kenan yayi biyu babu, babu wan babu ƙanin karatun yan koli. Yayi saki na dafe ba shiga tsuntsu ba shiga tarko. Kuka yake ana bashi baki, wasu kuwa suna Allah ya ƙara a zuciyarsu don kowa ya san irin cin amanar da ya yi wa Delu, hatta da uwar gidansa bai bari ba. Yana ta kuka, ina da lantana da ke ɓangaren su suka jiyo ana ta hayaniya tunda ba su da wani nisa da gate. Fitowa lantana ta yi ganin abin da ke faruwa, ta je ta rattaba wa inna, sai ga su sun fito har inna suka zo wajen. Inna na zuwa ta fara taka rawa tana juyi, lantana tana taya ta, inna tana rawa tana cewa wanda bai gode wa rahamar Allah ba ai ya gode wa azabarsa. Duk 'yan aikin wajen dariya suke yi, dama baba da abba ba sa nan. Abubakar kuwa ya fita, Amna tana makaranta, babu wanda ya san abin da ke faruwa. Su Ammi duk suna ɓangaren su, su kuma a can ciki suke. Mai gadi, yi min waje da shi, cewar inna tana yatsuna kamar ta ga kashi. Delu, jauranki ne fa, ya faɗa yana jin kamar zai yi hauka. Ga babu kuɗin nasa, duka kadarorin kuma ya siyar, gashi ya saki delinsa da yake zaune a wurinta yana cin arziki, tabbas bai yi mata halacci ba. Daga baya kenan wai an yi sadaka da karuwa. Ni nan ai ta malam ce, gwara in zauna in ke bin sa da addu'a kafin lokaci na yayi, na gwammace ya zama mijina a aljanna, ta faɗa tana juyawa. Suka bar wajen ita da lantana, dan ina da lantana sosai suka ji daɗin abin da Balaraba ta yi masa. Haka mai gadi ya hankaɗa ƙeyar Jauro ya rufe gate ɗin, a ƙafa ya je har rigar su, gashi ba shi da komai, haka ya je ya ce zai mai da Kande. Ta sha bala'inta, daga ƙarshe dai ta ji tausayinta, ta kama musu wani gida haya mai ɗaki ɗaya suka ci gaba da zama.
Dama mata da miji sai Allah. Ita ko Balaraba, 'yan fashe ne suka ƙwace kuɗaɗen a hanya da suka tare motarsu. Haka suka shiga garin Legas babu ko sisi, sata ta saci sata kenan. Sai aikatau suka fara don samun abin sawa a bakin salati. Bayan watanni 10, Inna ta saki jikinta tana rayuwa a gidan 'ya'yanta da sarukanta hankali kwance, ta ma manta da wani Jauro. Maryam 'yarta ma yanzu ɗasawa suke yi don dama ita Jauron ne ba ta so. Shatu kuwa ƙawancensu ya miƙa ne. Sosai suke zaman lafiya ita da Sa'amna da Abubakar, wanda dama shi Abubakar ya tsani auren ƙara'in nan da Inna ke ambato tun kafin mutuwar malam. Ita ko Shatu ƙawancensu ne ya miƙe sosai, ita da Innar ba kama hannun yaro. Mi sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Ƙara'in Inna Delu, wanda Maman Afra ta wallafa. Abin da ke ciki na daidai Allah ya haɗa mu aladan, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen wannan shiri ya zo gare ku, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai kun sake jin mu ɗauke da wani sabon littafin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.